Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 13 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya inda muke gaya muku. Sunkuyar da kanta ta yi kafin ta shiga takowa zuwa hanyar fita. Sai da ta kai tsakiyar ɗakin daidai saitin kujerar da yake zaune, jingine da bayan kujera, idon shi a lumshe, sannan ta durƙusa ta ce, "Ina kwana." "Lafiya," ya faɗa bayan ya ja lokaci kamar ba zai amsa ba. Miƙewa ta yi tana satar kallonsa, ganin yadda kibiyoyin kansa suka tattashi. A hankali ta juya ta fita da twins tuni suka fice. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya yanzu, insha Allah za mu ci gaba. Da sauri ta ƙarasa fita don tunaninta kar wani ya yi wa ‘ya'yanta wani abu. Ajiyar zuciya ta sauke da ta gansu bakin fat ɗin, ƙarasa fita suka yi, ta bawa mai gadi kwanon da ke hannunta. Suna tsaye aka buɗe gate, wata mota ja mai kyau ta fito. Kau da kanta ta yi don ba ta son ta haɗa ido da kowa na 'yan gidan balle a kai ga magana. Gabanta motar ta tsaya, hakan ya sa ta ja hannun yaranta za su wuce. "Mai gida ne ya ce a kai ku inda za ku je, Hajiya." Dakatawa ta ta juyo ta kalle shi, "Mai gida, wane mai gidan kenan?" "Yallaɓai Abu Aulad nake nufi," ya ba ta amsa. Jin haka ya sa ta buɗe gidan gaba ta sa twins, ita kuma ta shiga baya. Cikin ranta kuwa sosai ta ji daɗi don a yadda suka tsaya gaisawa da shi, in Napep za su jira dole sai sun makara. Amma yanzu kalli yadda nan da nan har sun kusa isa makarantar. A parking lot ya yi fakin, ta fita tare da kama hannunsu ta raka su har aji, sannan suka fita daga makarantar zuwa kamfani. A bakin gate ta ce ya sauke ta, ba sai ya shiga ba. Ganin za ta wuce ya sa ya saurin tsayar da ita. "Ƙarfe nawa zan dawo, Hajiya?" Ɗan jim ta yi cikin jin abin wani baƙo a gare ta. Ita ake tambaya ƙarfe nawa za a dawo ɗaukar ta. Lallai rayuwa kenan. "Ƙarfe 4," ta ba shi amsa. Amsa mata ya ja motar, ita kuma ta juya zuwa ciki. Karkaɗe seat ɗin ta yi duk da an gyara gurin, sannan ta zauna. Cikin kwanciyar hankali ta shiga gabatar da ayyukan gabanta. Har ƙarfe 12 boss babu alamar zai zo, gashi kuma suna da meeting da wasu abokan kasuwanci nan da kusan minti 30 masu zuwa. Tuni ta gama haɗa duk abin da za su buƙata wajen meeting ɗin, ta zauna baza ido. Haisam da ta hango ya sa ta ɗan sauke numfashi. "Ba zai samu shigowa ba Salma, tashi maza mu haɗa abin da ya kamata don saura minti 10 lokaci ya yi." Ɗaukar takardun ta Haisam ya taya ta da wasu suka nufi ofis ɗin shi. Tsara komai suka shiga yi, wanda cikin ikon Allah nan da nan suka gama. Ko a cikin hall ɗin meeting ɗin haƙuri Haisam ya bayar kan rashin zuwan Abu Aulad ɗin. Bakin ba su wani ja ba saboda sun san shi jajirtacce ne, don haka sun san ba ƙaramin abu ba ne ya hana shi zuwa, sai suka amsa da uzurin da aka ba su.
Cikin walwala da farin ciki suka sallami baƙin don an samu nasara a zama. Kwangila ce suka ba su na gina wani estate mai ɗauke da gidaje 300 wanda ba ƙaramin samu za a yi ba a aikin. Ba su bar wajen ba sai da aka yi signing, aka sa hannu a kan komai, suka kuma yi transfer rabin kuɗin aikin. Ofis ɗin Haisam suka wuce riƙe da tulin fefofi da aka gabatar da kuma wanda aka yi yarjejeniya a kan tebul ɗinsa ta ajiye masa. "Bari in koma ofis," ta faɗa. "Zauna Salma." Haisam ya buƙata yana ci gaba da gyara takardun da suka shigo da su wajen ware kowanne zuwa inda ya kamata. Ɗan jim ta yi kamar ba za ta zauna a ofis ɗin ba, sai dai tunani a kan wannan kwangilar yake son su tattauna ko wani aikin zai bata ya sa ta ja kujera ta zauna. Bai katse aikin da yake yi ba har sai da ya gama komai, sannan ya zauna bayan ya ciro ruwa a firji. Sai da ya sha ya ishe shi sannan ya ajiye gabansa, ya ciro wani ya ajiye mata a gabanta. "Na gode," ta ce masa ba tare da ta ɗauka ta sha ba, don ita buƙatar ta ɗaya ce ya sanar da ita dalilin zamanta da ya buƙaci ta yi. Ɗagowa ya kalle ta kafin cikin sanyin murya ya furta ya yi magana. "Ba shi da lafiya." Ita ma ɗagowa ta yi tana masa kallon rashin fahimta. "Ba shi da lafiya? Waye ba shi da lafiyar?" "Abdallah ba shi da lafiya Salma, yana kwance a gida don sai da na kai likita ya duba shi." Wannan karon kam ta fahimci bayaninsa, don haka ta sunkuyar da kai cikin ranta tana tunanin yaushe yake rashin lafiyar, don ita dai har ta fito yana zaune a falo kuma ba ta ga wani alamun da ke nuni da rashin lafiya ba a tattare da shi. To ita dama kallo biyu kawai ta yi masa duk yau ɗin, ta ina za ta sani? Kansa ke tsananin ciwo ga kuma ciwon ƙirji wanda ulcer ce ta haddasa masa shi. Likita ya ce yana zama da yunwa shi ya sa ulcer ta kama shi sosai. "Allah ya ba shi lafiya," abin da ta iya furtawa kenan tana wasa da yatsun hannunta. Sai da aka yi masa ƙarin ruwa leda biyu tare da allurar bacci don rashin hutu da damuwa ne suka haddasa masa ciwon kan. Likitan ya ce a daina barin shi da yunwa, hakan kuma ya rage sa damuwa a ran shi da kuma yawan tunani. Sosai take sauraron maganganun nasa, sai dai cikin ranta mamakin dalilin faɗa mata da yake yi ta yi don ba ta san ma'anar hakan ba. "Na faɗa miki ne don ke ya kamata ki sani ki kuma kiyaye dukkan abin da likita ya ce, don a yanzu ke kike da haƙƙin hakan." Kallon shi ta ce, "Amma sir, ko da na yi abinci jiya na ajiye masa bai ko taɓa ba balle ya ci. Yau ɗin ma da ƙyar in ya ci breakfast ɗin da na aje masa, to me zan yi mishi ni kam?" "Na san ba zai ci ba Salma, a sanin da na yi wa Abdallah in dai ta tashi ne to ba zai taɓa cin abincin da za ki dafa ba." Ɗagowa ta ta kalle shi sosai wannan karan. "Amma saboda me sir?" "Ki kira ni da Haisam, ba wani sir da za ki ci gaba da kirana." Sunkuyar da kai ta yi alamun ba za ta iya ba, hakan ya sa ya ɗan yi dariya. Ya ce, "Ok, za ki iya kira na Yaya Haisam don tuni kika zama ƙanwata." Gyaɗa kai ta yi kafin ta ɗan gyara zama cikin son jin dalilin da zai sa Abu Aulad ba zai ci abincinta ba. Amsa ya bata da cewa, "Jiya jiya kika shigo rayuwarsa, shi yasa ba zai ci abincin da za ki dafa ba don bai gama sanin ki ba har yanzu." Haisam ya faɗa hakan ba wai hakan ya faɗa hakan ne ba wai don ya yi niyyar faɗa ba, sai don tunanin da ya yi ya sa kawai ya faɗa hakan. Numfashi ta ɗan ja kafin ta ɗaga kai alamun ta fahimta. "Ke da kanki ya kamata ki sa ya ci abincin, don in ba ki yi hakan ba zai dinga zama da yunwa, yana shan juice kawai zai ci gaba da yi da biskit don bai iya yawon restaurant ba, haka ba komai yake ci ba. "Amma ta ya zan sa ya ci ɗin bayan a A iya jiya zuwa yau na fahimci shi ɗin wani irin mutum ne da ba a gane ina ya dosa. In kika dafa ba ajiye masa ya kamata ki yi ba, sai ki kai mai ki kuma sa shi a gaba har sai ya ci, kin gani. Zaro ido ta yi jin abin da yake faɗa, kamar irin bai san halin mutumin da yake tura ta gare shi ba, bayan ko shi da yake ɗan uwansa ba wani sake masa yake ba, balle kuma ita. Na sani za ki ji wani iri, amma dole hakan za a yi. Kin ga a mutanen gidansu sam sam bai yarda da kowa ba balle ya ci abin da za su dafa. Haka ba zai yarda in dinga taho masa da abinci ba balle kuma ya je gidanmu ya ci. Kin ga dai a ƙarshe dole ke ce gaba ɗaya wacce za mu sa ƙwarin gwiwarmu a kanki. Daurewa za ki ki kau da duk wani ɗari-ɗari, nauyi da kuma tsoronsa da kike ji ɗin. Bari in je masallaci, ga shi can ana kiran sallar biyu. Ya faɗa yana miƙewa da sauri kasancewar yau ɗin Juma'a. Ita ma tashi ta yi ta fita tana nanata maganar da ya faɗa a ranta. Aunowa kawai take yi, ga ta gashi a gaba da abinci, amma kallon banzan da ya jefa ta da shi ya sa jikinta na rawa ta ɗaukar abincin ta wuce. Kai haba, gaskiya ba ma zan iya ba ni kam, ta faɗa a fili tana kaiwa zaune kan kujerar da take. Banda ma dai ya Haisam da neman magana, ya zai ce na wani sa shi a gaba ya ci abinci sai ka ce wani ƙaramin yaro? To kar ya ci ɗin mana, ba a cikinsa ba ne ba da har wani sai ya takura mai ya ci? Kuma dan ba gidansu shi ɗin da yake 'yan gidansu bai yarda da su ba, ni ta yaya zai yarda da ni? Wannan ai rainin wayo ne kawai kawai da zai ce ma bai yarda da 'yan gidansu ba. Ba ma wannan ba, bai yarda da 'yan uwansa ba sai ita, ita ce zai yarda da ita da har za a ce ta ba shi abinci, salon a ja mata ya ce wani abu ta saka masa a cikin abincin take so dole ya ci? Wannan ma ba magana mai yiwuwa ba ce. Cikin wannan tunanin ta tashi ta yi sallah jin an idar a masallatai. Ajiye wannan batun ta yi a gefe ta shiga ayyukan gabanta, musamman yau da ayyuka suka yi mata yawa, don akwai presentation da za ta yi wanda a ƙa'ida shi ya kamata ya yi a kai, tunda baya nan Haisam ya ce ta gabatar da shi. Ƙarfe 4 ta tashi a aiki, ta haɗa kayayyakinta ta fita a kamfan, ta tadda direban ɗazu yana jiranta. Gaisawa suka yi, ta shiga ya ja mota suka fita, sai da suka fara zuwa makarantar su Ifti suka ɗauke su sannan suka wuce gida. Tun daga gate ɗin gidan ta san akwai abin da yake faruwa a ciki, ganin yadda jama'a ke kaiwa da kawowa, maza da mata, kamar dai wanda ake wani sha'ani. Direban ne fakin, ta fita ta shiga tafiya cikin nutsuwa. Shan gabanta da aka yi ne ya sa ta ɗago kanta ta sauke a kan 'yan matan gabanta don da kanta a ƙasa yake. Kafe ta da idanunta da suka yi jajir Nuriya ta yi, wani irin tafarfasa zuciyarta take yi, tana tsananin ɓacin rai ga tsananin zafin da take ji saboda matsanancin kishin Salma. Kishin Salma da ya rufe mata idanu. Bata taɓa zaton haka za ta ga Salma ba. A tunaninta tunda an ce bazawara ce to za ta ganta wata ƙatuwar haka mara fasali. Sai gashi ta ganta yarinya ɗanya sharaf, kamar ma ta fi ta ƙuruciya. Ganin yadda yarinyar ta tsaya a gabanta tana binta da wani irin kallo da ta kasa gane ma'anarsa, sai dai ta fi danganta shi da kallon banza, ya sa ta raɓe ta ta yi gaba riƙe da hannun 'ya'yanta. Cikin sauri ta ma Nuriya ta kuma shan gabanta tana binta da mugun kallo. Aikin banza aikin wofi, banda tsabar budurwar zuciya ina haɗinki da Yaya Abdu, bazawara har da 'ya'ya biyu, amma kike liƙewa mijin da zan aura, har kika yi kutun-kutun kika aure shi, har ita ma waccan banzar ta gauri ko? To wallahi daga ke har ita ku shirya, ba zan taɓa bar muku ya Abdu ba, kuma daga lokacin da na shigo gaba.
Na shigo gaba ɗayanku sai kun fice kun bar min shi, don ba abin da zai yi da ku, bazawara aure bazawarar titi kawai. Tsayawa ta yi tana kallon Nuriya da ƙawarta da suka yi gaba suka bar ta nan tsaye. To ita kuma wannan wace ce? Ta tambayi kanta don ba ta ganta ba jiya da safe da ta tare a gidan ba ta ganta ba. Lallai Allah mai iko. Yanzu kam ta fahimci shegun gidan nan da yawa ba wai kaɗan ba ne. Ya kuma kamata ta san kanta, in ba haka ba cin kashin da za ta gani ba kaɗan ba ne. Haka dai ta ja yaranta suka ƙarasa fat ɗin da key ɗin hannunta ta yi amfani ta buɗe ƙofar suka shiga ta maida ta rufe. Kallonta ta shiga yi bin falon da shi wai ko za ta gan shi zaune ko kwance, sai dai ko alamunsa babu. Ɗaki ta wuce da su suka yi wanka suka canja kaya sannan ta fita ta hau aikin gyara. Duk da falon ba wani datti ya yi ba, amma haka ta gyara shi ta sake shara ta sa turare kana ta nufi kicin. Sai da ta yi wanke-wanken kayan da suka ɓata da safe sannan ta hau aikin girki. Sanin akwai mara lafiya ya sa ta yi farfesun hanta da ya sha kayan ƙamshi da kayayyaki ta zuba a wani madaidaicin woma ta rufe ta shiga ƙarasa girkin da take yi. Tana gamawa ta haɗa gaba ɗaya ta kai dining ta koma ta haɗa lemon kankana da ya sha madara sosai ta sa shi a cikin firij ya ɗan yi sanyi ba sosai ba, sannan ta haɗa da kofi da jug ɗin ta kai tebur. Wanka ta koma ɗaki ta sake yi daidai ana kiran sallah, don haka ta gabatar da sallar sannan ta fito falon tare da yara. Ifti da tafi hayaniya ta kalla. "Maza ki je kira Daddy cikin ɗaki mu ci abinci." Da gudu kuwa Iftin ta nufi hanyar ɗakin kwance a kan king size bed ɗin shi ta same shi idanunsa a rufe kamar mai bacci, sai dai ba baccin yake yi ba. Ya yi ya yi baccin ya zo amma hayaniyar da ke tashi a compound ɗin gidan ya sa dole ya haƙura ya ci gaba da kwanciya. Duk da ya ji alamun shigowa amma bai buɗe idon ba don tunaninsa Haisam ne ya dawo, sai dai jin muryar Ifti ya sa ya shiga buɗe su a hankali kamar mai fargabar yin tozali da abin tsoro har ya buɗe gaba ɗaya ya sauke a kanta. Murmushi ya ƙaƙalo ganin yadda ta wage haƙora tana yi masa dariyarta mai kyau. "Daddy, ka tashi mu ci abinci," ta faɗa tana jan hannunsa a hankali ya yunƙura ya tashi zaune tare da jawo ta ya zaunar da ita a gefensa. "Babyn Daddy, an dawo daga makaranta?" Ta ce, "Yes Daddy, ka zo mu ci abinci, mama ta dafa mai daɗi." Kallonta ya yi dariya ya ce, "Oh babyn Daddy za ta ci abinci mai daɗi. Maza jiki ki ci, Daddy baya jin yunwa." "No Daddy, ka zo mu ci kaji. Na ci abinci tun ɗazu Angel. Maza je ki ci ke ma naki ko?" Duk yadda ya so ya yi wa Ifti wayo sam yarinyar ta ƙi yadda, don dama da biyu Salma ta tura ta saboda a kan abin da take so akwai ta da dagiya. Ganin tana ƙara masa ciwon kai don dama ba wai ya tafi gaba ɗaya ba ne ya sa ya miƙe ya fito da ɗan t-shirt ne a jikinsa da tirikwata. Ko da ya biyo ta ba wai zai ci ba ne, ya dai fito ne don ta ƙyale shi kawai. Daɗi Salma ta ji da ta ga sun fito, wato Ifti fa ƙarshe ce, duk da fuskarsa babu ko ɗigon annuri, amma hakan bai dame ta ba, ba dai ya fito ba ai shi kenan, dama abin da take so kenan. Kujera ya ja ya ɗora Ifti a kai, shi ma yana ɗaya ya zauna a ɗarare Salma ta gaida shi don zuwansa wajen ya sa duk ta ji ta takura ba kaɗan ba. Filet ta ja ta zuba masa kuskus ɗin da ta yi wa haɗi kamar dambu ya sha kayan lambu, sai ta zuba masa miyar hanta a gefe ta ajiye masa a gaban shi, ta kuma zuba masa hantar da yawa a wani ƙaramin kwano shi ma ta ajiye masa. Lemon kankanar dama a gaban shi yake, don haka kwaf kawai ta sake turawa gaban shi.
Domin in zai sha ya zuba. Su Ifti ta zuba wa kowa nasa su ma, duk da ba haka ta saba yi musu ba. Sun saba a tare suke cin abincinsu su uku. Ai kuwa kamar yadda ta tsammata, Ifti ƙin ci ta yi. Kallonta da take yi tana raye da idanu za ta yi kuka. Ganin haka ya sa Salma ta haɗe nata da na Ifti, don yarinyar akwai ƙawa zuci. Haka kuma shaƙuwar da ke tsakaninsu da ita sai Allah. Ita kanta ta sani tana matsananciyar son yarinyar har fiye da 'yar uwarta, sai dai ba ta nunawa. Ba komai ya sa take son ta haka ba sai yadda yarinyar ke son ta. Komai ba za ta ci ba sai da ita. Koyaushe tana nanniƙe da ita. Duk abin da take so shi yarinyar take so. Haka in dai ta ce ta bar abu su daga ba za ta sake maimaitawa sau biyu ba kamar Ifti da ke da ƙiriniya da rashin ji sosai. Tare suka shiga ci ita da Ifti, tana ci tana ba ta a baki. Ganin haka Ifti sai ta matsa kusa da shi ta saka cokalinta cikin abincinsa da bai ko kalla ba bare ya fara ci. Duk kuwa da yadda ƙamshin abincin ya cika masa hanci. Yunwa yake ji kamar ya ci babu, amma ba zai iya taɓa abin da ke gaban shi ba saboda rashin yarda. Sam bai yarda da yarinyar ba, kuma ba don ta yi wani abu na zargi ko kuwa rashin dacewa ba, sai don ya san halin mata, ya yi kuma ya ga kuma halinsu kala-kala kusan su uku. A yadda yake a zaune cikin tsakiyar maƙiya da mahassada, ya sani za a iya amfani da kowa don ganin an yaƙe shi kuma an kai shi ƙasa, ciki kuwa har da ita. Ba kowa ne zai iya tsallake tayin maƙudan kuɗaɗe kan abin da yake ganin ƙanƙani ba ne, balle kuma mace, macen ma irin wacce take wahala don kula da kanta da 'ya'yanta.